Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jagoran juyin mulkin ƙasar Gabon kuma sabon shugaban riƙon ƙwarya, Janar Brice Oligui Nguema, na fuskantar matsin lamba akan ya bayyana shirinsa na maido da mulkin farar hula. Janar Nguema ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Gabon a fadar shugaban ƙasa da ke Libreville, babban birnin ƙasar, a jiya Litinin, a daidai lokacin da ɗimbin magoya bayansa da sojoji suka yi ta sowa suna murna. Sai dai masana sun ce bikin rantsuwar ya nuna mafarin makoma mara tabbas a ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Oligui, wanda ya yi alƙawarin shirya sahihin zaɓe don mayar da ƙasar ga mulkin farar hula, bai bayyana lokacin da zai miƙa mulkin ba. Sai dai ya ce dole ne da farko a tsara sabon kundin tsarin mulki ta hanyar kaɗa kuri'ar raba gaddama. A ranar Juma'a shugabannin sojan Gabon sun ce ba za su yi gaggawar komawa ta farkin dimokuraɗiyya ba don kaucewa maimaita kurakuran da aka yi a baya. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi a jiya Litinin ya yaba wa ƙasashen Afirka da ke bijirewa mulkin mallaka a lokacin ziyarar da ministar harkokin wajen Burkina Faso ta kai masa. A halin yanzu Burkina Faso da kuma Mali suna a ƙarƙashin mulkin soja da suka yanke hulɗar soja da Faransa, wacce ta yi masa mulkin mallaka a baya, suka kuma ƙarfafa dangantaka da Rasha. Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin soja ta karɓa mulki a watan Yuli. A nan kuma ana ta yin zanga-zangar neman sojojin ƙasar Faransa su fice daga ƙasar. A jiya Litinin, a yayin ganawarsa da ministar harkokin wajen Burkina Faso Olivia Rouamba a Tehran, Ra'isi ya yaba da tsayin dakan da ƙasashen Afirka ke yi a daidai lokacin da ake ci gaba da ganin mulkin mallaka da ta'addanci, ba tare da ya ambaci Faransa ba. Ra'isi ya kuma yaba da matsayar ƙasashen a matsayin alamar taka tsantsan da farkawa, a cewar wata sanarwa da aka wallafa a shafin yanar gizon fadar shugaban ƙasar Iran. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na shirin ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin a Rasha a wannan watan don tattaunawa akan yiwuwar samar da makamai don yaƙi da Ukraine, a cewar jaridar New York Times a jiya Litinin, inda ta ambaci majiyoyi da ke kawance da Amurka. Kim zai tashi daga Pyongyang ta yiwu ta jirgin ƙasa mai sulke zuwa Vladivostok da ke gabar tekun Pacific na Rasha, inda zai gana da Putin, a cewar jaridar. Putin na son Kim ya aika wa Moscow da harsasan manyan bindigogi da makaman kariyar roka, yayin da shugaban na Koriya ta Arewa shi kuma yake son Rasha ta baiwa Pyongyang fasahar zamani ta tauraron dan Adam da jiragen ƙarƙashin ruwa masu amfani da makamashin nukiliya, a cewar jami'ai. Haka kuma Kim na neman taimakon abinci don al'ummarsa da ke fama da talauci. Ziyarar da aka shirya za ta zo ne a daidai lokacin da Rasha ke tattaunawa akan atisayen soja na haɗin gwiwa da Koriya ta Arewa. Nan take dai fadar White House bata amsa buƙatar jin ta bakinta ba game da batun. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Filato a Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana nasarar da ta yi wajen kame wasu masu laifi daban-daban da dubunsu ta cika. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyarmu Zainab Babaji ta aiko mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Filato ta gabatar da mutane 26 da take tuhuma da aikata manyan laifuka daban-daban. Waɗanda rundunar 'yan sandan ta cafke sun hada da waɗanda take zargi da kisan kai, yin garkuwa da mutane, mallakar bindigogi da makamai ba bisa ƙa'ida ba, da wata mace da ta sace 'yar makwabciyarta da sauransu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato DSP Alfred Alabo ya mun ƙarin bayani kan nau'ukan masu aikata laifin.
Mun kama wasu da sun kashe babansu, that's culpable homicide. Also mun kama wasu da wani mata da ya sata man yara wani, mun kama ta. Mun kama wani kidnapping da su yi na student a University of Jos. Akwai wasu da suna vandalizing transformer a cikin Plateau, da wasu da suna siya kayan hannunsu, dukansu suna hannunmu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau kenan, DSP Alfred Alabo. Jihar Plateau, kamar sauran jihohi, tana fuskantar barazanar tsaro saboda yawaitar masu aikata laifi da ke dankare a sassa daban-daban na jihar. Wannan bawan Allah ya ce an kama shi da laifin aikata yin garkuwa da mutane ne daga nan har jihar Enugu.
Ni na yi kidnapping ne. Ya ba mu miliyan 4 ne. Kudin da wansa wanda sun kama mu sun same mu da shi sun kwashe.
Su 'yan sanda ko?
A Fulani wanda sun kama mu din.
Amma tun farko me yasa ka shiga kidnapping mutane ko kuma sace mutane? Me yasa, me kai ka?
Ba kiwo ne an kai ni a wuri, a ne da ana kiwo a wurin, shine aka kai ni ma yi kiwo a wurin. Shine mun haɗu da waɗansu abokan mu, shine sun ce mu je kidnapping.
Ita ko wannan mace ta ce ta ɗauke ɗiyar makwabciyarta ne don tana ƙaunar yarinyar.
Kawana tana iya fita ta bar yarinyar ma, muna nan very close da yarinya din. So da na zo zan yi tafiya da kwashe na, da na zo zan tafi ban gaya ma maman ba.
Yarinyar nan watan ta nawa ne?
Wata 10 ne.
To amma tun farko me yasa kika ɗauki yarinyar kika tafi baki gaya ma maman ba?
Ni dai inda na son yarinyar ne da, amma na yi kuskure inda na tafi da ita.
Za a ce kin sace yarinyar kenan?
To.
Shi ko wannan cewa yayi an zarge shi da aikata garkuwa da mutane ne shi da abokinsa da suka haɗu da shi a gidan yarin Jos.
Ana zargi na da kidnapping ne.
Zargi baka yi ba kenan?
Bai na kai, ni ban sani ba, na kai ya kira ni in kai mai gari ne, na sai gari na kai mai.
A ina?
A kawai mu can Mr. Ali. Na waye shi a nan prison ne. Ana zargi na a lokaci na ba wata yarinya 1000 na amfani da ita. To shine aka kama ni aka kawo ni. Sai shi ma aka kawo shi daga baya. Daga wurin sai muka zamanto abokai da shi. Amma na
Yanzu dai zaka taimaki 'yan sanda su kamo shi kenan tunda ka san inda yake.
Ban san inda yake, mun je har gidan ba mu same shi ba.
Shi ma wannan dattijon ya ce sun kashe wani ne saboda a cewarsa baya mutunta su.
Na yi kisa.
Me yasa ka kashe shi?
Mun yi meeting ne da wasu yara cewa ya kamata kashe saboda rashin hankalin da yana yi.
Kamar me kenan yake yi?
Yana zagi.
To zagi shi ne?
Yana rena ma mutane wayo cewa yana da kuɗi. Ya sa yaran sun ce to tun da haka ne sai mu haɗa kai a kashe shi a tausaya.
Amma lokacin da kuke aikata wannan kisan kun fahimci cewa ku ba hurumin ku ba ne ku kashe mutum don dai kawai wai yana zagi yana raina mutane a cikin al'umma?
Gaskiya kuskure ne.
To ga kanan dattijo, a wani gurbi kenan ka bar ma 'ya'yanka da jikokinka?
A yanzu gaskiya sai dai nemi tuba domin Allah ya kiyaye na gaba.
Rundunar 'yan sandan da ya tashi alwashin bankaɗo duk ɓata gari da ke ɓoye a faɗin jihar don tabbatar da zaman lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
A gaida Zainab Babaji da wannan rahoto. An jima idan Allah ya kai mu a shirinmu na hantsi muna tafe da wani rahoton makamancin wannan daga jihar Adamawa a Najeriya, inda a can ma dubun wasu masu aikata manyan laifuffuka a jihar ta cika. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Maryam da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙasar Iran ta rufe wani wurin shaƙatawa saboda barin mata shiga wurin ba tare da bin dokar lulluɓe kai ta dole ba, a cewar kafafen yada labarai na ƙasar a jiya Litinin. Rufe wurin shakatawar na zaman wani mataki na ƙara ƙarfafa matakan da hukumomi suka ɗauka a cikin 'yan watannin da suka gabata akan mata da masana'antu da suka ƙi kiyaye tsauraran matakan sanya tufafi a Jamhuriyar ta Musulunci. Kamfanin dillancin labaran Fars ya ambaci babban manajan wurin shakatawar Muhammad Babayi yana cewa an rufe wurin shakatawar Mojaye Khorashan Water Park tun daga yammacin ranar Lahadi. Babaye ya ce hukumomi ne suka ba da sanarwar rufe wurin shakatawar saboda yadda ake watsi da matakan sanya hijabi. Rufe kai da wuya doka ce ta tilas ga mata a Iran tun daga shekarar 1983 bayan juyin juya halin da aka yi a shekarar 1979. Sai dai Babaye ya haƙiƙance kan cewa wurin shakatawar na bin doka kuma suna gargaɗin mata masu ziyara akai-akai da su mutunta dokokin sanya hijabi. Kimanin mutane 1,000 da ke aiki a wurin shakatawar na fargaban rasa ayyukansu, abin da Babaye ya shaidawa Fars kenan. Wasu mata a Afghanistan na bijirewa cin abinci a birnin Cologne na ƙasar Jamus domin nuna adawa da wariyar jinsi da ake yi a ƙasar Afghanistan da ke ƙarƙashin mulkin Taliban, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ta shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP a jiya Litinin. A yau matan Afghanistan ba su da makaranta ko jami'a, motoci da gidajen cin abinci, an hana komai.
Abinda Zarmina Faryani ta faɗa wa AFP kenan. 'Yar fafutukar na ɗaya daga cikin mata biyar 'yan gida ɗaya da suka gudu zuwa Jamus a shekarar 2022 bayan da hukumomin Taliban suka kama su da laifin yin zanga-zanga a Afghanistan. Wata 'yar uwarsu mai suna Tamana Faryani ita ma ta bi sahunsu wajen yajin cin abincin wanda za su yi tsawon kwanaki 12. Tamana Faryani ta sanya wani hoto a kan shafin X, wanda aka fi sani da Twitter. Tana nuna wata tuta mai ɗauke da rubutun "Ya kamata a amince da Afghanistan a matsayin ƙasar da ke nuna wariyar jinsi."
To madalla, a gaida Maryam Dauda da karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin sojojin ƙasar ya bayyana irin ɗimbin bashin da ya ce gwamnatin da suka hamɓarar ta Muhammad Bazoum ta ciwo wa ƙasar. Amma ya fara ne da karyata zargin da ya ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi wa sojojin ƙasar. Ga wakilin sashen Hausa Sulaiman Mumuni Barma da cikakken rahoton daga Yamai.
Firaministan rikon kwarya da ke bayani a taron manema labaran da ya kira ya fara da musanta kalaman da shugaba Macron na Faransa ya yi wa sojojin Nijar da ya ce sun ƙauracewa fagen daga don mai da hankali akan maganar riƙe madafun iko. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce dakarun ƙasar sun ƙara jan ɗamara a ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Ya ƙara da cewa gwamnatin rikon kwarya ta tarar da biliyan ko kuma miliyar 2,200 na sefa na bashin da shuɗaɗɗiyar gwamnatin Nijar ta ci, daga cikinsu miliyar 3,200 daga ƙasashen waje. Abinda ke nufin bashi ya yi wa ƙasar katutu.
Tilas ai sai an koma an zamna da wanda suka ba da bashin. A tattauna a ga yadda za a yaye, za a ture a 'yan ƙasa, abun ya yi yawa.
Sai dai duk da haka, a cewarsa sun biya albashin ma'aikata da jami'an tsaro na watannin Yuli da Agustan 2023 daga kuɗaɗen da suka samar a nan cikin gida daga lokacin da suka karɓi madafun iko kawo ƙarshen watan jiya.
Duk inda lanho ya cancanta a biya shi da kuɗaɗen gwamnati, da inda ake sa su hanya ba ta kirki ba, duk mun ce a dawo a tattara kuɗaɗen al'umma a biya bashi da shi, a biya albashi, a biya a sayi magunguna, a biya alawus na 'yan makaranta, kuma duk abin da ya cancanta a yi na tsaron ƙasa muna yin shi da shi.
A cewarsa sun dukufa da ɗaukan matakan da za su taimaka ɗaliban firamare da na sakandare da na jami'o'i komawa azuzuwansu a sabuwar shekarar karatun da ke shirin kamawa a watan gobe da dai sauran bukatun al'umma. Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce sun kaddamar da yunkurin ganin an cire wa Nijar dukkan takunkumin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta kakaba wa ƙasar.
Saboda duk irin sharuɗan da aka ɗora mana mun cika su. Na farko shine mu nuna hamzarinmu na tattaunawa tsakankaninmu. Ai kun ga sun zo mun zama da su. Na biyu shine a ba su hanyar su ga tsohon shugaban ƙasa. Ai kun ga ni ma na raka su. Na uku shine a ba da wa'adin da wannan gwamnati na rikon ƙarya zai yi. Shi ma an nuna musu taro ne na al'ummar ƙasa, shine zai ƙayyade abin da muka ce kada ya wuce shekara 3.
Haka kuma ya jaddada cewa a shirye ƙasar take ta mai da martani ga dukkan wani yunkurin amfani da ƙarfin soja.
ECOWAS muna son su gane wannan neman kawo hari da suke so su yi, mutane a shirye muke, kuma mun san ba su ba ne ba, akwai wanda yake tura su. Mai tura sun idan yana jin ya isa ya fito hili ya huɗu, a shirye muke.
Batun hukunta masu laifuka, wato masu cin hanci da mahandama, na cikin abubuwan da firaministan ya taɓo a ganawarsa ta farko da manema labarai. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoto. Masu aro, kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Bari mu yi tarihin juye-juyen mulki a duniyar nan. Shin kasancewa daga shekarar 1950 zuwa yau an samu akalla yunkuri ko kuma juyin mulkin da ya ci nasara kamar 486? Daga cikin wannan jimilla ta 486, juye-juyen mulki ko yunkurin juyin mulki 214 duk a ƙasashen Afirka suka faru. Kuma daga cikin wannan 414 din, 106 duk sun yi nasara. Idan ka ɗauki ƙasashen Afirka 54, za ka samu cewa akalla ƙasashe 45 sun samu juyin mulkin da ya yi nasara ko kuma yunkuri ne a lalace. To idan muka dawo baya bayan nan, daga shekarar 2019 zuwa yanzu da muke magana nan da ku, sau takwas ana juyin mulki kuma wanda suka yi nasara a ƙasashen mu na Afirka. Kaga dai akwai wanda aka yi a Niger a cikin watan Yulin da ya gabata. Ga wanda aka yi a Gabon, wanda shine na ƙarshe a watan nan na Agusta da ya wuce. To amma kafin su, a shekarar 2021 an yi ɗaya a Sudan, a Burkina Faso har guda biyu aka yi a cikin shekarar 2022, sannan an yi ɗaya a Mali a cikin watan Agusta shekarar 2020, aka yi wani makamancinsa a ƙasar Gini a cikin watan Satumba na shekarar 2021. Chad ta samu nata juyin mulki a shekarar 2021 cikin watan Afrilu, sannan kamar da muka ce, wannan da aka yi na baya na ƙasar Gabon. To shi wannan juyin mulkin na baya na ƙasar Gabon da aka yi, da kuma rahotannin da aka bayar na cewa ƙasashe irin su Kamaru da Uganda da Rwanda, inda shugabanni suka daɗe suna mulki, sun ɗauki matakan canja fasalin masu tsaronsu na sojoji domin ga alama kar su ma a musu wannan juyin mulki, ya ƙara jaddada da tabbatar da magana da Shu'aibu Mungadi yi a shirinmu na ƙarshe na Talata da ta gabata game da tsoron irin waɗannan shugabanni na abin da zai iya biyo baya, wanda zai iya samu su suma a kawar da su.
An kashe shugaban ƙasar Chad, ɗansa ya karɓa. Abin da ke faruwa kenan a Senegal da Togo, shugabanninsu sun yi shekaru da shekaru fiye da 20 suna mulki, waɗansu 'ya'yansu ke mulki a halin yanzu. Ko yaushe maganin juyin mulki shine shugabannin ƙasashen Afirka zubar da tunaninsu na cewa idan ka hau mulki sai mahadi kan ture, sai illa ma sha Allahu, ko wa'adinka ya ƙare sai ka zo ka yi gyaran tsarin mulki ka ce sai ka ci gaba, kamar yadda abin da ke faruwa kenan yanzu a Senegal da Togo da Cameroon da sauran wurare.
To haka ne, to muna ci gaba da wannan muhawara da shi Nasiru Adamu El-Hikaya, wakilin mu na Abuja, ya shirya mana tsakanin shi Shu'aibu Mungadi ɗin, ɗan jarida ko mai sharhi akan abubuwan yau da kullum na duniya, wanda Zakari Jibrin, wanda yake da karfan ra'ayi na cewa sai an ɗau mataki mai gauni akan masu juyin mulki, yake tunkara.
Inda a ce Alhaji Jibrin soja ne ko ya taɓa yin soja, in ya faɗi haka zan ce to eh, to ya san yadda abin shi ke, saboda haka ya fi ni sani. Amma dai abin da yake faɗa ya faru a Panama, kaga dai Panama Amerika ce, ba Najeriya ba ce, ba Afirka ba ce. Kuma na tabbatar da sojojin ECOWAS waɗanda ake kira ECOMOG ba su da irin wannan kwarewa da yake magana ta cewa za a shiga Nijar har a je fada shugaban ƙasa ko barikin soja a kwato waɗanda suke tsare, a kamo masu juyin mulki, a dawo kowa bai sani ba. Ni ina ganin wannan cikin fim ɗaya yake yiwuwa, ba wai a bayyana ba. Sannan
Shu'aibu Mungadi, sai a silima, sai a fim ne za a iya hakan, bayan kuma an yi a wasu manyan ƙasashe.
An ce a fim a nan Afirka dai in ka faɗa sai mu ce kamar kana shirya fim ne, don ba shi yiwuwa. Ba wanda ya isa ya shiga Nijar, sojojin nan sun yi juyin mulki suna riƙe da bakin wuta, wai a ce ya shiga, wai ya kamo su, ya anshe waɗanda an tsare, ya dawo da demokaradiyya, kowa bai cutu ba. Ina ganin wannan kawai fim ne. Ka gani, idan da akwai kwarewa da sojoji na ECOMOG, wanda mafi yawan su 'yan Najeriya ne, kashi 70% nasu 'yan Najeriya ne. To kuma ga munan Bello Turji ya gagari sojan Najeriya, Dogo Gide, Ado Aleru, ɗan gotan daji da sauransu, su ɗan ƙarami ga su can manya-manyan 'yan ta'adda cikin daji sun gagari sojan Najeriya. Shekara 10 wani abu ana yaƙi da su, an kasa kamo su. Sannan wani ya zai ce wai zai je Nijar ya kamo sojojin da suka yi juyin mulki. Sa'an nan kuma mun san ko yaƙin da aka yi da Boko Haram.
Shekara fiye da 20 ana yaƙi, sojojin Najeriya sun kasa kama Shekau sai da 'yan uwanshi suka kashe shi. Sannan wani ya zo ya ce mana wai suna da kwarewa, za su je Nijar su kama masu juyin mulki su kwato. Duk ina ganin wannan fim ne, Malam Nasiru. Abin da dai
Eh, amma Shawar mun gadi, kafin ka ci gaba, Shawar mun gadi, in an duba waɗannan 'yan ta'adda kamar yaƙin sunkuru ne ake yi da su, shi yasa wataƙila ba a san takamaimai inda.